Na tara a jerin estate na Imam Bukhari. Kuma wannan gida sunan shi Kitabu Mawaqitis Salah. To zai yi magana akan wato mawaqit, jam'u miqat, wanda al-miqat yakan zo zarfu zaman kuma zai zo zarfu makan, wanda anan ya zo ne zarfu zaman. Mawaqitus sala, lokutan wato sallah, salloli kenan guda biyar kenan. Wannan gida abinda za a tattauna shine bayani akan lokutan sallah guda biyar. Kamar yadda yake kowane aiki a musulunci akan ƙayyade masa lokaci wanda ake bukatan bawa ya aikata wannan aikin a wannan lokacin da aka ƙayyade masa, da mafi yawa lokacin shiga da lokacin fita. Wato akwai lokaci, farkon lokacinsa da ƙarshen lokaci, wanda ake son mutum ya aikata wannan ibadar, wanda kuma in mutum ya yi sake ko ganganci bai yi wannan ibadar a wannan lokaci ba, to zai iya yiwuwa ya rasa wannan ibadar kenan, ya yi asararta, sai dai ya koma tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda in aka dubi rukunin musulunci dukkansu haka aka ƙayyada su, babu wata ibadan da bata da lokaci. Bayan shiga musulunci shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wanda su kansu suna da lokaci, shine lokacin da mutum ke da a raye kuma alamomin tashin alkiyama manya ba su bayyana ba. To a wannan lokaci ita shahada take wa mutum amfani. Idan ya faɗe ta ba a wannan lokaci ba, to ba za ta yi masa amfani ba, ko sai da ya zo gargaran mutuwa ya faɗe ta ba za ta masa amfani ba. Walaysat at-tawbatu alladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Saboda haka to ita sallah kuma shine wadda za a yi mana bayani akan lokutanta. Haka kuma zakka yana da lokaci, wanda lokacin da aka ƙayyade masa cewa shine ya zama na cewa dukiyar shekara ta zagayo a kansa, kenan yana da lokaci shi ma. Hakan nan azumi yana da lokaci, shine watan azumi. Aikin hajji yana da lokaci. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ila Allah ta shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Can kuma yace alhajju ashhurun ma'lumat. Saboda haka dukkan ibadu suna da lokutan su wanda ake bukatan bawa ya aikata su a wannan lokacin, wanda wannan ke gwada maka cewa addinin musulunci addini ne da yake da tsari, ba kawai kowa ya kama yadda ya ga dama ya aikata yadda ya ga dama yi a lokacin da ya ga dama ba. Kuma kamar yadda na ce akwai mawaƙit, waɗansu akwai zamaniya, akwai makaniya. Kamar shi aikin hajji yana da mawaƙit wato makaniya, da aka ce alhajju ashhurun ma'lumat, hada mawaqit zamaniya, zamani lokacin da ake son mutum ya ɗaura niyan aikin hajji. To amma kuma akwai guraren da kuma aka ƙayyade cewa daga nan ake son ka ɗauki niyan, karka wuce nan, karka zarta nan, in ka je karka wuce gurin, ka ƙulla niyyarka a gurin, shine mawaqit almakaniya. Wanda duk wannan ke gwada mana yadda shari'a take da tsari. A gaba ɗaya alhazai yanzu gashi nan suna ta tafiya, dole daga wannan gurin za su je su ɗauki niyya. Saboda haka wannan Imam Bukhari a wannan Gida wadda ya masa rakami na 9 zai yi bayani akan lokutan sallah. A babi na farko a wannan kitabu mawaqiti salah shine babu mawaqiti as-salati wa fadliha, wanda kamar yadda muka saba mai karatu zai karanta mana sai mu yi bayani abin da ya sawwaka. Falitafaddal al-qari mashkuran ma'juran.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى وأسكنه الله فسيح جناته: كتاب مواقيت الصلاة. باب مواقيت الصلاة وفضلها، وقوله: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا موقتا وقته عليهم. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال قرأت على مالك عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز أخر الصلاة يوما، فدخل عليه عروة بن الزبير فأخبره أن المغيرة بن شعبة أخر الصلاة يوما وهو بالعراق، فدخل عليه أبو مسعود الأنصاري فقال: ما هذا يا مغيرة؟ أليس قد علمت أن جبريل صلى الله عليه وآله وسلم نزل فصلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم قال: بهذا أمرت. فقال عمر لعروة: اعلم ما تحدث، أو أن جبريل هو أقام لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقت الصلاة. قال عروة: كذلك كان بشير بن أبي مسعود يحدث عن أبيه. قال عروة: ولقد حدثتني عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يصلي العصر والشمس في هجرتها قبل أن تظهر.
Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan gida kamar yadda muka ce mai suna bayan bismillahir rahmanir rahim, ya ce kitabu mawaqitis salah. To wannan littafi zai bayani akan lokutan sallah wadda aka sani guda biyar. Kuma ya buɗe babi na farko a wannan kitab da cewa babu mawaqitis salati wa fadluha. Babun mawaqitus salati wa fadluha. Babin da ya zo don bayanin lokutan sallah da falalan yin sallah ɗin kanta. To duk abin da aka ce yana da falala, za a ambaci falalan don a kwaɗaitar da mutane wajen aikata wannan ibadar. Kuma yadda muka san tsari irin na Imam Bukhari, idan ya kawo kitab ko babi, akwai ayar da take da alaƙa da wannan babin, to yakan fara kawo ayar tukunna, sai ya kawo bayanin hadisan da suke fassara wannan ayar, wanda wannan ke gwada mana cewa da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wahayi ne, ba zai yiwu a raba su ba, ba zai yiwu a raba su ba, kamar yadda ba zai yiwu a raba tsakanin la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, wanda wannan ke rushe da'awan alƙur'aniyun, wanda la shakka wannan da'awa tana samun karɓuwa yanzu har gidan TV sun buɗe. Da'awar cewa ƙur'ani zalla. To yana daga cikin ƙalubale irin wannan bayanan da hadisai suke kawowa game da ibadun da suka zo alƙur'ani a dunkule yadda za a yi su. Saboda haka baya wannan babu sai ce wa qaulihi ko kuma wa qauluhu, da faɗin Allah, wato da fassaran faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah ta kasance 'alal mu'minina ai wajiba, wajiba ce akan muminai, wato kitaban, wato rubutacciya ce, amma mawqutan, wanda aka iyakance mata lokaci, wanda wannan yakan ba mutum dama, ba a ce ya dinga sallah ko yaushe ba, aka ba shi dama saboda nishaɗi, kuma aka takaita sallar bata da tsawo tunda ita tana maimaituwa da yawa, sai kaga lokacin wani takaitaccen lokaci ne a cikin rayuwar mutum.
Wanda sauran lokacinsa da aka bashi ya ninninka lokacin da aka ware don yin wannan ibadar. Da wannan haka yake ko a rayuwarmu na yau, idan kana aiki aka ƙayyade maka lokaci cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ake son ka yi aikin, ka san cewa wannan shine lokaci. Ba a ce kawai aiki za ka rinka yi ko yaushe kana aiki. Shi yasa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah bin Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, lokacin da yake samartakansa, shi Abdullah bin Amr yana ganin cewa ba abin da ya kamata ya sarrafa ya ciyar da wannan ƙarfin da Allah ya masa na samartaka illa wajen yin ibada, kwana sallah, yini azumi. Annaban Allah ya gwada masa shi addini ba haka yake ba. Dole ne ka ba wa kowane ɓangare hakkinsa. Ya fara ce masa jikin nan naka yana da hakki a kanka. Idan ka wahalar da jikin ya zo ya gaji, abin ya fita, to ya dungure ka, ya gundure ka, shi kenan ka daina yinsa, sai ka ji ba ka iya. Shi yasa ya faɗa masa la takun mithla fulanin kana yaqumu al-layl fataraka. Ya Abdullahi dan Amru, kar ka kasance kaman wani da yana qiyamul layli, da ya tsananta sai ya zo ya daina. Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik na kissan mutum uku da suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tambaya game da aikin manzon Allah da yake yi har Allah ya yafe masa abin da ya gabata da abin da zai zo nan gaba na zunubansa. Su ma suna son san wani aiki yake yi ne. Da suka tambaya suka ga ba wani aiki ba, ɗaya ce to ni dai abin da na ɗaukan wa kaina ba zan yi aure ba, saboda aure na shagaltar da mutum, rayuwata gaba ɗaya ibada kawai zan rinka yi. Ɗaya ce ni kuma daga yau azumi zan rinka yi, ba zan ci abinci ba. Ɗaya kuma ya ce ni ƙiyamun laili zan rinka yi, ba zan yi bacci a cikin dare ba. Annaban Allah da ya zo ya ji sai ya ce musu a'a, ni fa bawan Allah ne, kuma na fi kowa tsoron Allah da taƙawa. Nakan ci abinci, na yi azumi, na sha, nakan yi ƙiyamun laili, na yi bacci, nakan auri mata, wanda ya ƙyamaci sunna ta baya tare da ni. Saboda haka ƙayyade wa abu lokaci, wannan yana nuna cewa an sassauta kuma an ba mutum dama. Saboda haka wannan sallah da aka wajabta ta ba a ce koyaushe a rinka yin ta ba. Kuma duk abin da aka wajabta shi, idan aka haɗa shi da lokaci, to asali abin yana maimaituwa ne saboda maimaituwan lokacinsa. Ba don an haɗa shi da lokaci mai maimaituwa ba, da in ka yi shi sau ɗaya shi kenan. Wanda sallah tana ciki, sallah ta zama wajibi ne mai maimaituwa saboda an haɗa ta da lokaci. Aikin hajji, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana cewa so ɗaya idan an yi shi mutum ya sauƙi. Hadisin da ya tabbata asali a Bukhari da Muslim, amma wannan riwayan Suraqa ibn Malik bin Ju'shum da ya zo cikin riwayan Imam Muslim, da ya tambayi manzon Allah ya ce shin aikin hajjin kowane shekara ne wajibi a kanmu? Annaban Allah ya ce da na ce eh, da ya wajaba a kanku kowace shekara. Saboda ka so ɗaya in an yi shi kenan ka sauke wajibi a kanka. Saboda haka cewa sallah wato aba ce rubutacciya akan muminai, amma akan wani lokaci wanda annaban Allah ya bayyana waɗannan lokuta ɗin. Shi ne Imam al-Bukhari kamar yadda yake manhajinsa yakan ƙoƙarin fassara waɗansu kalmomi ko tasrifin waɗansu kalmomin da suke zuwa aya, ce ai muwaqqatan waqqatahu alaihim, yani muwaqqatan wato wanda aka iyakance masa lokaci, wato ya iyakance ya saka masu lokacinta a kansu. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي قال قرأت على مالك. Wanda wannan hadisi kamar yadda jiya muka yi bayani, sai Muslim akan wannan hadisin muka tashi jiya, akan wannan babin muka tashi. Kuma wannan hadisin shine Imamu Malik ya buɗe muwatta'ansa da shi, shine hadisi na farko a Muwatta na Imamu Malik, amma ba da riwayan Abdullahi bin Qa'nab Maslama ba, ba da riwayan da Imam Muslim ya kawo ba. Imam Muslim ya buɗe shi da riwaya Yahya bin Yahya, wato riwaya ta biyu a Sahih Muslim. Shi ma a can ya ce qara'tu ala Maliki, wanda jiya na yi bayani akan wannan mas'ala cewa malaman Madina su Imamu Malik ɗalibi sai dai ya karanta musu, ba su su yi me su karanta wa ɗalibi ba. Saboda haka a nan Abdullahi bin Maslama bin Qa'nab al-Qa'nabi, ɗaya da cikin marubuta Muwatta na Imamu Malik, qala qara'tu ala Malik أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أن عمر بن عبد العزيز يتي للي عمر بن عبد العزيز أخر الصلاة يوما، يا جنكر تصلى وترانا. To a riwayan can Imamu Muslim ya zo mana salatal asri, ya jinkirta sallar la'asar wata rana, wanda jiya mun yi bayani irin alaƙar da ke tsakanin Ibn Shihab da Umar bin Abdulaziz da kuma shubuhar masu shubuha, wanda yana ɗaya da cikin wani wanda ya ce zai karantar da mustalahul hadith a kwanakin baya ya tafi akan wannan shubuhar cewa ba a tara hadisi ba ko ba a rubuta hadisi ba sai a lokacin Umar bin Abdulaziz. Muka ce wannan fahimtar kuskure ne, da la shakka fahimtar ga wanda bai yi zurfin bincike da karatu ba zai iya fahimtar haka. Sai a lokacin Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda ya yi rayuwa imamul mashriq ne shi a lokacin Ibnu Abdulbar shi ne Imam al-Maghrib, sun yi rayuwa a lokaci ɗaya kuma rasuwansu ya zo shekara ɗaya. Ya rasu shekara ta 463. Al-Khatib al-Baghdadi shi ne da wannan shubuhar ta soma yaɗuwa a tun wancan lokaci ya littafi Taqyidul Ilmi. Me Taqyidul Ilm? Yani rubuta ilimi, inda ya tattaro dukkan bayanai da hadisan da suke tabbatar da cewa hadisi an rubuta shi a zamanin manzon Allah, wanda wannan littafi a Kitabul Ilmi a baya mun yi bayani akan wannan mas'ala din. To Umar bin Abdul Aziz abin da yayi shi, kafin shi ba a samu wani khalifa, wani shugaba da ya ba da umarni a gwamnatance a tattara hadisan manzon Allah ba sai shi, shine na farko wanda ya ba da umarni wa shi Ibn Shihab, wanda yake tare da shi a fadar gwamnatin shugaban kasa a wancan lokaci a Sham, ya ce masa a tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Shihab yake cewa sai muka tattara hadisan muka rubuta su, sai ya tuttura da su garuruwan musulunci. Umar bin Abdulaziz ya tura Madina, ya aika wa Abubakar Ibn Hazm shi ma ya yi irin wannan aiki, ya tara malamai a tattara hadisan manzon Allah da suke Madina, kuma malamai su zauna su karantar da mutane. Wannan athar ya wuce mana a baya Kitabul Ilmi. Saboda ka Umar bin Abdulaziz ba shine farkon mutumin da ya rubuta hadisi ba. Kadiyar kamar yadda Alqur'ani yake, yaushe aka rubuta Alqur'ani? A zamanin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa ya tattara Alqur'ani? A zamanin manzon Allah aka tara Alqur'ani? Sai a zamanin Abubakar da shawaran Umar aka tara shi. Wa ya yaɗa shi? Wa ya mai da shi guda ɗaya da za a yi amfani da shi a ƙarƙashin gwamnati? Uthman bin Affan. Saboda haka wannan shi ne faɗan cewa Umar bin Abdulaziz shi ya fara rubuta hadisi, ba haka al'amarin yake ba. A'a, shi ya fara ba da umarni a gwamnatance a tara hadisai, a tura su a wurare. Amma rubuta hadisi tun annabin Allah yana raye an rubuta hadisi. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka Umar bin Abdulaziz rahimahullahu ta'ala ya jinkirta sallah. Kenan mutumin kirki mai takawa zai iya yiwuwa wani abu ya same shi na gafla, na tintiɓe, wanda ana ƙirga shi ɗaya cikin khulafa saboda takawarsa da tsoron Allahnsa da adalcinsa. Amma gashi nan wani abu ya shagaltar da shi har ya jinkirta sallah.
Saboda haka ba aibu bane don malami yayi wani abu na tuntuɓe ka hau kansa ka dira, ka yi kace-kace da shi, ka yaga masa mutunci. Ba haka ake ba. Babu wanda ya wuce ya yi kuskure, ya yi tuntuɓe, sai a gyara masa, ba ƙyale shi kuma za a yi ba. Amfani waɗanda suke kewaye da mutum kenan. Shi yasa shugaba ya zaɓi mutanen kirki, duk lokacin da abu ya faru da shi za su tada shi. Wannan shine manhajin Umar bin al-Khattab. Ya tara makarantar Alƙur'ani ne a kewaye da shi, saboda da ya yi wani abin da ba daidai ba za su tada shi da Alƙur'ani, kuma nan take zai me zai koma zuwa ga abin da suka faɗa masa. Hadisin da ya tabbata Bukhari, kissan Uyayna bin Hisn da ya zo Madina, akwai ɗan uwansa Hur wanda yake makusantan Umar, makarancin Alƙur'ani ne, yana cikin fadawa ko ministocin Umar da kullum suna kewaye da Umar. Lokacin da Uyayna ya zo, sai ya nemi Hur ya neman masa yadda zai yi ga Umar. A lokacin Umar shine khalifa. Bayan ya neman masa, ya shiga gurin Umar, suka shiga tare. Bai san me Uyayna yake son ya gaya wa Umar ba. Bayan ya shiga sai ya dira akan Umar: baka kaza, baka adalci, baka mana kaza, baka mana kaza, baka mana kaza, baka, har Umar ya kai nan. Kai ka san in mutum ya kai nan ya fusata. Hur ya lura cewa lallai Umar yana jiran wannan ya gama ne ya taka shi. Yana gamawa, Hur da ya fahimci ka sai ya ce, sai ya karanto ayan Alƙur'ani, ya ce baka je Allah yana cewa annabin Allah: khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Wannan wa hada min al jahilin. Anan sai Umar aka sace tayarsa ta fishi gaba ɗaya, abin da ya niyan yi sai ya daina shi. To anan Umar bin Abdul Aziz akhara salata yawman, ya jinkirta sallar la'asar wata rana, wa huwa bil Iraqi, afwan, akhara salata yawman فدخل عليه عروة بن الزبير. A lokacin yana gwamnan Madina shi Umar bin Abdul Aziz, kafin ya zama khalifa ne. Sai Urwa bin Zubair ya shiga gurinsa, fadan gwamnati kenan. To da ya shiga bai ce masa ka jinkirta sallah ba, sai ya ɗauko masa labari. Kaga hikima irin ta malamai wajen wa'azi wa shugabanni. Bai dira a kansa kai tsaye ya ce masa kaza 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 kai kaza ba, sai ya ɗauko masa me ya ce masa. Ce fa akhbarahu, sai ya bashi rabai annal Mughira ibn Shu'ba, cewa lalle Mughira ibn Shu'ba ɗaya cikin sahabban manzon Allah, cikin gatman ɗin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke tsayawa a bayan annabin Allah, yanda ya tabbata Bukhari da Muslim kissan hadisin Miswar bin Makhrama da Marwan bin al-Hakam lokacin da aka yi bai'atu abin nan sulhul Hudaybiyya, lokacin da Sahal ya zo wa annabin Allah, shi Mughira shi ke Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi lokacin da ya zo, Urwa shi ke tsaye akan annabin Allah yana riƙe da takubbinsa haka. Idan wani zai yi wa annabin Allah gardama, shi zai gama da shi. To Urwa in yana magana wa annabin Allah sai ya kai hannu yana taɓa gemun annabin Allah. Sai Mughira ya sa wato abin nan wajen marikon takubbinsa yana dukan hannunsa, in ya miko hannu sai ya daki hannu. Saboda ka Mughira ibn Shu'ba kuma mun ji shine yake tare da annabin Allah yaƙin Tabuka lokacin da hadisan sun wuce mana da yawa a baya. Saboda ka Mughira ibn Shu'ba shi ma sai yake bashi labari, kaga labari ya ɗauko masa, bai nuna masa shi ɗin ba, saboda me? Ya gane fa ga abin da yayi ba tare da me ya taɓa shi ba. Ce Mughira ibn Shu'ba akhara salata yawman, Mughira ibn Shu'ba ya jinkirta sallah wata rana, wa huwa bil Iraqi, a lokacin yana Iraq, bi ma'ana a wata riwa bil Kufa, shine gwamnan Kufa a lokacin shi Mughira ibn Shu'ba, a lokacin Muawiya bin Abi Sufyan. Yake cewa a lokacin shine gwamnan Kufa. Fa dakhala alaihi Abu Mas'ud al-Ansari. Mughira ibn Shu'ba da haka ya faru da shi, Sai Abu Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Badri al-Ansari ya shiga gurinsa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce masa: ma hadha ya Mughira? Me wannan jinkiri da kai ya Mughira? Yana inkarin abin da Mughira yayi. Me wannan? Ya aka yi kana sahabin manzon Allah, wanda ka lizimci manzon Allah, ka san yadda annabin Allah yake wajen kiyaye sallah, kai kuma a matsayinka na shugaba kake jinkirta sallah? Ma hada ya Mughira? Me wannan ya Mughira? Alaysa qad alimta anna Jibrila nazzala fa salla, nazala fa salla? Shin ba ka sani ba da iliminka da saninka cewa a mala'ika Jibril ya sauko, fa salla, sai yayi sallah, fa salla Rasulullahi sallallahu, sai annabin Allah ya koyi da sallarsa, wato ya limanci wa annabin Allah, yana koya masa sallah da lokutan sallah din. Thumma salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan yayi sallah, annabin Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi yayi sallah a bayansa. Thumma salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi sallah, annabin Allah yayi sallah a bayansa. Thumma salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah, sai annabin Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi yayi sallah a bayansa. Thumma salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi sallah, annabin Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi yayi sallah a bayansa. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce: bi hadha umirta, da wannan aka umarce ka, na lokutan sallah kenan. Ko kuma a wata riwa, bi hadha umirtu, da wannan aka umarce ni in koya maka lokutan sallah. A nan a wannan riwaya za ka iya fahimtan kamar sai da ya yi sallah ya gama, sa'an nan annabin Allah ya yi sallah. Thumma salla fa salla Rasulullah. A'a, fa ammani, akwai riwayar da ta zo ce fa ammani, sai yayi man limanci. Kaga in limanci ne tare suka yi sallah, Jibril yana masa limanci, yana koyi da Jibril. Da ya zo riwaya cewa ya masa sallah yau lokaci daban, washe gari ya masa sallah lokaci daban. Kuma wannan sallah ta faru ne bayan Isra'i da Mi'raji, washe garin, kamar yadda Ibnu Ishaq, Muhammad bin Ishaq ya ruwaito, masanin tarihi da sira, cewa haka ya faru ne washe garin da aka yi mi'raji da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya sauko washe gari da rana, farkon sallan da aka fara koya wa annabin Allah sallan azahar. Shi yasa ake kiranta al'ula, ta farko, saboda ita aka fara ne, aka fara koya wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya zo ya koya masa ita. Ko akwai ruwan da suka nuna cewa ba shi kaɗai ba ma, har tare da mutane, cewa Jibril ya masa limanci da shi da mutane. Kenan annabin Allah na koyi da Jibril, mutane na koyi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kamar yadda ya faru hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik lokacin rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya zo hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, da aka fito da annabin Allah bayan an shiga sallah, Abubakar yana ma mutane limanci, aka zo aka zaunar da annabin Allah, sai kasance annabin Allah ya karɓi limancin, amma kuma mutane suna koyi ne da Abubakar, shi kuma yana koyi da annabin Allah. Kenan shi ke isar wa mutane abin da annabin Allah yake yi. Ana fahimta? Saboda haka ya gaya masa wannan hadisi, kaga ba ijtihadi ba ne, ya tuna masa abin da ya sani, wanda kamar yadda na faɗa, da haka ake wa shugaba wa'azi. Kun ga wane ne ya jinkirta sallah asali? A nan Urwa ya shiga gurin Umar bin Abdulaziz ne, maimakon ya ce Umar bin Abdulaziz ka jinkirta sallah, a'a, sai ya ɗauko masa tarihin wani sahabi cikin sahabban manzon Allah, ga abin da ya faru da shi irin abin da ka yi, amma bai faɗa masa kai tsaye maganar ba. Ya kawo masa wannan kissar, ya fahimci cewa shi ne ya yi. Kuma ya tabbata cewa daga wannan sallan Umar bin Abdulaziz bai sake jinkirta sallah ba, sai da ma ya sa lokaci na kiyaye sallah, kamar yadda aka saka wato lokutan sallah ɗin Umar bin Abdulaziz. Saboda haka La shakka da ya gaya masa wannan, sai mala'ika Jibril ya ce masa, da wannan aka umarce ni ko da wannan aka umarce ka? Faqala Umar li Urwa. To Umar bin Abdulaziz ya fahimci abin, sai ya ce wa Urwa bin Zubair, i'lam ma tuhaddithu, ka san fa abin da kake faɗa, kana da tabbaci wannan abin da ka faɗa haka ya faru, cewa Jibril shi ya koya wa annabin Allah lokutan sallah? Ya san dai annabin Allah ya bayyana lokutan sallah, amma bai da masaniya cewa Jibril ne ya karantar da shi. Wannan shine abin da Umar bin Abdulaziz yake son ya tabbatar, cewa Urwa ya tabbatar masa da wannan. Ba wai bai yadda cewa annabin Allah ne ya koyar da lokutan sallah ba, amma faɗan cewa Jibril ne musamman ya sauko ya koya masa, to wannan shine abin da shi Umar bin Abdulaziz yake son ya tabbatar. Ana fahimta? Shine ya gaya masa, wanda wannan tathabbuti ne. Awa inna Jibrila huwa aqama li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqta sala, shin kana nufin cewa lallai Jibril shine ya karantar da manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi lokutan sallah? Qala Urwa, Urwa ya ce, kadhalika kana Bashir ibn Abi Mas'ud yuhaddithu. Ya zo riwaya ta tabbatar, ya zo mana Sahih Muslim jiya, cewa shi din ya ji ne kai tsaye daga annabin Allah, ba wai wani sahabi ne ya bashi labari ba. Kenan ma ya kauda cewa ba mursali ba ne, ya ji daga annabin Allah qaulan, annabin Allah ya labarta wannan labarin, ya ji daga annabin. Kana yusalli al-asra, ya kasance yakan yi sallar la'asar, wa shamsu fi hujratiha, alhali hasken rana yana cikin farbajiyan gidanta, qabla an tadhhar, kafin hasken ya ɗauke inuwa ya zo ya mamaye shi. Wanda jiya mun yi bayani abin da ake nufi da farbajiyan gidan Aisha radiyallahu anha. Gidan annabin Allah yadda yake, akwai hujra. Me hujra? Katanga kawai a katangaye shi, wanda sai an shige shi kafin a shiga inda ɗaki yake. Kuna fahimta? Wanda wannan ɗin shi ake nufi. Wannan katangar da aka katangaye, in an shiga ciki kafin a shiga ɗakin manzon Allah, wanda in baƙi sun zo wa annabin Allah, a nan suke tsayawa, a nan hujira za su shiga. Wanda shine Aisha take cewa, take ba da labari hadisin da ya tabbata sunan Nabi Dawud, lokacin da Allah ya sauke da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, matar da ta zo take ganawa da annabin Allah, a nan hujira yake, ita Aisha tana cikin ɗakinta, ta ce da kyar take jin abin da matar take faɗa wa annabin Allah, amma Allah daga saman saman guda bakwai ya ji abin da take faɗi. Saboda ka hujira, kamar yadda aka ga hijiru Ismail a jikin ɗakin Ka'aba, ai ‘yar katanga ce. Me a jikin katangar? Akwai babarbare a nan? A to baba dai baya ciki ko? Akwai wata indororo daidai gurin ai. Ko setin indororon nan ba shine hijiru Ismail, wannan katangar ana kiranta hijiru Ismail. To an ce hijir ne saboda wannan ɗan katangan da aka yi masa. Saboda haka hujratiha a nan ba ɗakin da take kwana ne hasken yake ciki ba, a tana nufin wannan inda aka katangaye farfajiyan gidanta, hasken rana ya cika gurin. A lokacin annabin Allah yakan idar da la'asar, rana bai riga inuwan katangar, katangar ba tsawo take da shi ba, inuwar katangar ba ta riga ta mamaye wannan farfajiyar ba. Shine abin da take bayani a kai a nan na lokacin sallar la'asar. Kuma bil munasaba, saboda ana bayanin cewa shi Umar bin Abdulaziz ya jinkirta sallar la'asar ne, shi yasa sai aka shigo da abin da ya shafi sallar la'asar bil munasaba a wannan riwaya din. Sai ya ce
باب قول الله تعالى: منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عباد هو ابن عباد عن أبي جمرة عن ابن عباس قال: قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا: إنا من هذا الحي من ربيعة ولسنا
Na'am. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da kawo babuka kitabu mawaqitis sala, wanda wannan shine babi na biyu. Yace babun, bai ce qaulullahi ba, ko da shike a wata nuska ya zo qaulillahi ta'ala, babu qaulillahi ta'ala, babin da ya zo don fassaran faɗin Allah Maɗaukaki, munibina ilaihi, masu komawa zuwa gare shi, ilaihi yani ilallahi kenan, munibina ilaihi wattaquhu, kuma ku ji tsoronsa, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikin, kada ku kasance cikin mushrikai. Wanda wannan yayi shi don gwada falalar sallah, girman sallah ta inda aka haɗa ta da imani da taƙawa. Abin da ke tabbatar da imanin mutum da taƙawarsa tsaye da sallarsa. Wanda kuma hadisin Jabir da ya zo cikin Sahihu Muslim da yake bayyana cewa sallah ita cike rabe tsakanin musulmi da wanda ba musulmi da mushriki. Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. Tsakanin mutum ya kasance kafiri ko mushriki shine ya bar yin sallah. Shi yasa a nan yana ɗaya cikin ayoyin masu kafa hujja da cewa wanda ya bar sallah ya kafirta, wanda ya bar sallah da gangan ya kafirta. Ko? Saboda Allah a nan ya ce, ku koma zuwa ga Allah, ku ji tsoronsa, ku tsaye da sallah, wala takunu minal mushriki, kada ku kasance cikin mushrikai. Haka ayar da ta zo cikin suratul Tauba, illa alladhina tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa khallu sabilahum. Ɗaya ayar fa ikhwanukum fid din. Ko? Saboda haka yana magana akan mushrikai ne, sai waɗanda suka tabu, yani amanu, suka dawo zuwa ga imani, ga musulunci, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to ƴan uwanku ne, musulmi ne su, ko kuma ku ƙyale su, kada ku taɓa su, kamar yadda hadisan da suka wuce ko suka zo abin nan a Kitabul Iman. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Anas bin Malik, umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, aw hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah, fa in fa'alu dhalik, har zuwa ƙarshen hadisin. Saboda haka wannan yake gwada muhimmancin sallah. Ita ce garkuwa ga mutum ya fada cikin kafirci ko shirka, saboda ita ce hakikatan babban abin da mutum ke ganawa da Allah, babban gurin da mutum ke samun ambaton Allah shine cikin sallah. Wa aqimis salata li dhikri. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au. Kun ga ba a ce ila salati ba, sai ce ila dhikrillahi, saboda ita sallan a nan ake tunawa da Allah, kuma ita ce babbar abin da ake neman taimako da ita a rayuwa. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma yawaita sallah. Kuma ita sallah takan kawo arziki. Ka sake mainin, ka riƙe sallah, wallahi za ka yi arziki, ko in ce za ka wadatu wadatan zuciya. Wannan kuma tabbas nake gaya maka, hadisi ya tabbata, Mu'jam Tabarani, hadisi Abdullahi ibn Salam, Allah ya ƙara masa da yake ce annabin Allah idan talauci ya buga gidansa yakan umarci iyalansa da sallah, ku yi sallah. Sai ya karanta wannan aya, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Saboda ka sallah la shakka tana da fa'idoji da annabin Allah duk in abu ya rikice yakan ce wa Bilal, arihna bis sala.
Suka cakuɗe, zai ce wallahi kai ma ina gaya maka, wallahi duk abin da ya cakuɗe maka, ka yi sallah, kuma ka yi ta cikin dare. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Duk waɗannan lalurorin da muke ciki, ko ba ka yaye wa jama'a ba, kai dai za ka samu sauƙi. Saboda haka yake cewa wannan falalan sallah, a kusai da sallah, wala takunu minal mushrikin, kar ku kasance cikin mushrikai. قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال حدثنا عباد بن عباد، wanda yana ɗaya cikin malamin Imam al-Bukhari, amma ya karwaito masa da wasita wani lokaci, wanda kuma Imam al-Bukhari ya tasirantu da fatawarsa ta cewa shi yana ganin wanda bai samu Fatiha ba tare da liman bai samu wannan raka'ar ba. Wannan shine fahimtarsa, kuma Imam al-Bukhari yana kan wannan. Haka Ibn Hazm al-Zahiri shi ma wannan shine fahimtarsa. Abbad bin Abbad annahu qala nabi Jamra, wai Abi Jamra Nasr al-Juhani, wanda shi Abu Jamra wato ya yi aikin hajji, amma a makare ya zo Makka, ana dab da ranar tara, ranar tarwiyya, sai yake son ya yi tamattu'i. Sai ya tambayi waɗansu cikin mutanen Makka, suka ce masa ai hajjuka takunu Makkiya, kenan ba halin ka yi tamattu'i, sai dai ka yi me, ƙirani ko ifradi. Sai ya tambayi Abdullahi bin Abbas, sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa ka yi tamattu'inka, wato ka sauke umranka kafin gobe ka ɗauki aikin hajji. Da ya yi umran ya sauke, sai ya kwanta, sai ya mafarkin ana gaya masa umratuka muqabbala, wato umran da kai Allah ya karɓe ta. To shine sai zo ya labarta wa Abdullahi bin Abbas wannan labari. Abdullahi bin Abbas ya ce to yanzu ina son ka kusa da ni, za ka ma dinga zama akan kujeran da nake ba da ilimi, kana gefe na kana isar wa mutane. To ya kasance Abu Jamra bil munasaba daga wannan kabilar ta zo gurin manzon Allah ne suka yi masa tambaya. Sai aka yi tambaya wa Abdullahi bin Abbas a lokacin Abu Jamra yana tare da shi, wanda riwaya za ta zo mana nan gaba a Kitabul Ashriba. Wata mace ta tambaye shi game da tulun da take amfani da shi tana zuba abubuwa a ciki, shine sai Abdullahi bin Abbas ya kawo hadisin. Kafin nan shi Abu Jamra sai ce to ai ni ma ina da irin wannan tulun fa, nakan dan zuba kayan zaƙi na a ciki, in na sha na fita cikin majalisi, in na daɗe fa asiri na yakan tonu, zan nakan ji na ɗan bugu kaɗan. To shine sai ya karanto masa wannan hadisi. Abu Jamra Nasr bin Imran yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, kala ya ce qadima wafdu Abdul Qais ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace jagorori ko wakilai na Abdul Qais, wanda wannan hadisi ya wuce mana da yawa a baya, sun zo gurin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, faqalu, sai suka ce inna min hadhal hayy. A wannan hadisin a taƙaice yake, saboda da suka zo sun nemi izini annabin Allah a gidansa, sai ya ce manil waft, kowane wakilai daga ina? Sai suka masa bayani, wanda mun yi wannan bayani a baya. In aka tambaye ka karkace mu ne, ko daga ina, ka faɗi mu mutanen Jurum ne. Ko kun san Jurum ko? Ha? Jurum. A na ga jimun aka rubuta. Jurum na ga an rubuta. Eh. To, saboda haka sai ka faɗi haka. In kai mutumin a Maiduguri kuma. To, almuhim A wannan ke karantar da mu idan ka nemi izini ka faɗi kai waye, ko in ku jama'a ne ku faɗi daga ina kuke. Annabin Allah da ya tambaye suka ce shine wannan amsan da suka bayar: inna min hadal hayy min Rabi'a. Mu mutane ne daga wannan gari ko ƙauye ko kuma unguwa wanda ake masa lakabi da unguwar Borno. Babu a cikin garin nan? Yauwa, to haka mu daga unguwan Borno muke, ko wanda kabila ce karama a cikin Abdul Qais. Abdul Qais ita ce babban kabila, a cikinta akwai Rabi'a. Shine da annabin Allah ya tambaye suka faɗa, sai ce marhaban bil wafdi ghaira khazaya wala nadama. Maraba da waɗannan wakilai wanda suka zo, wanda ba za su taɓa yin nadama ba, kuma ba tare da sun kaskanta ba kafin suka karɓi musulunci. Ana fahimta? Saboda haka suka faɗi haka: walasna nasilu ilaika illa fi shahril haram. Kuma mu ba mu da ikon isa gurin da kake Madina sai a lokutan watanni masu alfarma, saboda mushrike suna girmama watanni masu alfarma. Ko da mutum zai ga makashin mahaifinsa ba zai taɓa shi ba. Shi yasa suka yi inkari wa annabin Allah lokacin da ya yi yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun. La shakka yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma abu ne mai girma, amma akwai abin da ya fi shi muni. Wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraji ahli minhu akbaru. Amma ku sani fa abin da kuke akai na kafirci da hana mutane zuwa ɗakin Ka'aba da hana mutane imani ya fi girma akan ayyaki a watanni masu alfarma. Kenan irtikabu a khaffu dararai. Ana fahimta? Kamar yadda ya faɗa wannan aya ta gaba, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Sai ya ce me? Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Saboda haka kenan ba mu iya zuwa gurinka sai ashhurul hurum, sai lokacin da muka lura kafirai ba za su far mana ba, za mu iya fitowa lafiya lau har mu iso inda kake, saboda a Bahrain suke, wani gari mai suna Juwatha can suke. Kun san kuma Bahrain, nisan Bahrain zuwa me? Zuwa Madina, wanda tafiyan kwana 2 ne a mota. Don naje daga Madina ka je Riyadh kusan awa 10 za ka yi kana zaune a mota. Daga Riyadh zuwa Ahsa kusan shi ma awa 8 ko wani abu makamancin haka. Sannan daga nan ka je abin nan inda wannan jami'a take na petrol, jami'at Malik Fahad, a ba Abha ba, na petroleum. Ka je wannan garin kafin ka je kan iyakan Bahrain da Saudiya. Saboda haka daga can suke tahowa su zo Madina, kuma a lokacin ka san dai dawaki ne ko raƙuma ko kuma jakuna. To amma wannan bai hana su fita zuwa neman ilimi ba. Suka yi amfani da wannan damar, suka ce to wannan damar za mu yi amfani da ita mu je mu nemo ilimi, mu wakilta wakilanmu su je. Shine suka tura su, shine suke bayani cewa annabin Allah ka san dai ga yanayinmu, ga inda muka fito, ba mu kuma samun daman isa gurinka sai a wannan lokaci. Fi shahril haram, al a nan al al istighraqiyya ne, waɗansu kan ce al al ahdiyya ne, saboda ya zo a riwayo cewa cikin ɗaya daga cikin watanni ne guda huɗu. Waɗansu kuma sun mai da shi cewa sai dai shahrul haram shine Rajab, saboda kafiran da suke tsakaninsu da Madina su ne Mudar. Mudar kuma cikin watanni masu alfarma wanda suke girmamawa, suka fi girmama shine Rajab. Shi yasa ake masa laƙabi da ce me? Rajabu Mudar. Shine wasu suka ce al a nan lil ahdiyya ce ba lil istighraq ba, cewa suna nufin watan Rajab suke nufi. Wasu suka ce a'a, ɗaya daga cikin watanni ne Wato guda huɗu masu alfarma. Famurna bi shay'in na'khudhuhu anka wa nad'u ilayhi. Saboda haka a nan za mu dakata, lura da cewa lokaci ya cin mana. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi akan wannan babi, akan wannan hadisi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Na
Sallan assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sallan azhar ita ce farkon sallah.
Ita ce aka fara karantar da annabin Allah.
To wace ce sallan tsakiya?
Sallar la'asar. Amma ba ana nufin sakiya ba ba. Karka ce sakiya ana nufin me? Wanda ta zo sakiya ita ce. A'a, wusta yakan zo a larabci yana nufin adlan. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Ai mu ne al'umma na ƙarshe, amma an ce mana wasatan. Me wasatan? Ai adlan. Ko shi yasa ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Saboda haka a nan salatul wusta ba ana ƙirga cewa biyu nan biyu nan wanda ta fada sakiya ita ce salatul wusta ba. A hadisi ya fassara me ake nufi da salatul wusta. Don akwai wanda suka fassara kamar yadda zuwa Abu Dawud, hadisin Zaid bin Thabit, cewa shi salatul wusta ma yana nufin sallan azhar ne. Saboda haka amma dai riwayoyi wanda suka fi ƙarfi shine sallar la'asar. Wannan shine. Na na a mawqufi, eh, ya zama mursali shi ma. Mursali kuma mursali wanda yake da matsala, tunda shi ba ko da shike shi an haife shi a zamanin manzon Allah, amma bai yi riwaya ba. Saboda ka riwayarsa tana matsayin riwayan tabi'ai ne. Da mursali ne wanda sai an nemo masa wanda aka shafe a tsakani, saboda zai iya yiwuwa ba daga sahabi ya je hadisin ba. Eh, wannan shi ne. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana kurakurenmu, Allah ya zaune da kasan mu lafiya, Allah ya ba mu damina mai albarka, Allah ya kawo mana saukin rayuwa. Alhazanmu da suka tafi, Allah ya kai su lafiya, Allah ya sa su yi hajjan mabruran, ya dawo da su lafiya. Abin da ya kunno na matsala a Kano, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshenta, Allah Ubangiji ta'ala ya musu mafita. La shakka wannan musiba ce da fitina, Allah kuma ya gane da duk wanda suke waɗannan ɓangarori, Allah kuma ya kawo ƙarshen abin ya tsaya ba tare da zubar da jini ko ta da wani hayaniya ko hatsaniya ba. Allah ya kawo ƙarshen abin cikin lafiya. Shugabanninmu, Allah Ubangiji ta'ala ya shirya mana su, ya ɗora su akan daidai, ya cusa masa tausayi wajen kawo ci gaba da haɓaka kasa da kuma addini da tausayin waɗanda suke shugabancinsu. Mu kuma wanda ake mana jagoranci, mu sifantu da haƙuri da addu'a da mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kawo mana mafita a duk lokacin da muka shiga wani tsanani. Allah kuma ya ba mu damina mai albarka. Iyayenmu, Allah ya ƙara albarka a rayuwarsu. Allah waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama, da kuma wanda suke fama da rashin lafiya, Allah ya ba kowa lafiya. Wanda yake da wata buƙata ta alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Da wannan nake cewa subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.